Mun shiga uku. A kanan nan ne fa wani abu ya faru a gidan rediyon Freedom na Kano. Wata yarinya ta zo ta sayi fili, ta ce ta daɗe tana soyayya, samari na cutarta, amma yanzu idan ta samu wanda take so yake santa, za ta ba shi gidan bene, za ta sai masa mota hanakonda, za ta ba shi jarin miliyan 5. Wallahi tallahi, kafin awa ɗaya sai ga samari sama da mutum 5,000 a ƙofar gidan rediyon Freedom. Kowa ya zo a zaɓai, wani ya kai to hularsa gaba, wani ya ɗan matsa da ita gefe, wani hannunsa na aljihu. Kowane munafuki saboda kwaɗayin abun duniya. Ƙarshe sai da aka ebo motocin 'yan sanda aka fito da yarinyar nan, ta zaɓi wani ɗan sumulmuli, ta ce shine ya mata. Da aka ci gaba da bin shirin, ashe biredi take siyarwa a Dawanau. Jari ya karye, ɗan abin da ya saura ta ma zare, tana gidan mahaukata ne na Dawanau fa. Ake ganin ta samu lafiya, ta fito, ɗan kuɗin jinya da aka haɗa mata sai ta zo ta sayi fili. To ga kwaɗayin abin duniya nan inda zai kai wasu.